To jama'a, barkanmu da dawowa wannan class namu. A wannan class ɗin namu na yau za mu tattauna akan shape da kuma kala. Duka class namu gaba ɗaya na yau zai kasance akan bayani akan shape da kuma kala. Za mu san wane kala ne ake amfani da shi ya ba da ma'ana, wace kala ce kuma za a amfani da shi kuma ya zama irin very boring haka. To kala tana da matuƙar muhimmanci a graphic design. Za mu shiga ciki domin ku ga yadda abubuwan suke tafiya. Sannan sai shape, shi ma shape yana da matuƙar amfani. Amma dai yanzu wannan bidiyon za mu magana ne akan kala kaɗai.
To da farko dai za mu fara da kala, za mu fara da theory na kala, mu ga meye amfanin kala, kuma a ina ake amfani da kala, kuma wace kala da wace kala ake haɗawa ya ba da wani abu. Yanda dai graphics ɗinka zai tafi yanda ya kamata, kasancewan kala tana da matuƙar muhimmanci a graphic design. And color theory is a study of how colors interact, combine and influence visual perception. It provides a framework for understanding how to use color harmoniously in designing. Color theory yana gaya ma ne yanda kaloli za su yi interaction a cikin graphic design ɗinka, abin da kake zanawa, wala Allah flyer ce ko logo ko da sauransu. Kala ita ce za ta ba da graphic ɗinka ya fita ya yi kyau sosai, ya kuma zama very attractive, ya yi kyau. Sannan and why color theory is important: influence visual appeal. Yana sa duk abin da ka zana, kala tana sa abin ya fita ya yi kyau, wanda ya gani zai san cewa eh, wannan confirm kamfanin nan ya shirya, kuma kamfanin nan kamfani ne mai kyau. Ba ya ga graphics ɗinka irin buji-buji ba, ko kuma irin is not well arranged. Idan muka zo ɓangaren shape, za ku ga yadda ake arranging na shapes da waye da sauransu. To kala tana da matuƙar muhimmanci. It creates emotional impact. Akwai abin da mutum ko da bai ra'ayin shi, kasancewa da ka tsara color ɗinka, ka tsara graphics ɗinka, shi zai sa mutum ya ga cewa eh, gaskiya wannan abun yana da kyau, bari ya samu interest akan shi. Then it improve readability. Kaman wajen rubutu, wannan rubutun ka sa mai background ɗin yana, misali background ɗin yana matsayin ja, sai kai tunanin wace kala ce zaka sa mai rubutun ya zamana ya fito, shi background ɗin bai ɓoye rubutun ba da waye da sauransu. To ire-iren wannan abubuwan su ne amfanin kala a graphic design. Then color wheel. And a cikin Corel Draw da duk wani abu da ake designing, akwai abin da ake ce ma color wheel. Shi color wheel abu ne wanda ya haɗa kalolin duk wani kala da muke da su a duniya, ya haɗa su gaba ɗaya in form of wheel, kaman circle haka yake, kaman a matsayin taya haka za ka gan shi. Ga nan yana haɗa interaction ne tsakanin wannan kalan da wannan kalan, wannan kalan da wannan kalan, kamar relationship tsakanin ja da baƙi, misali kore da green, waye waye da sauransu. Za ku ga ya taho tun daga fari ya fara, ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya duka, in ya zagaya duka kalolin nan.
To bayan mun gama sanin menene color wheel, duk da za mu je za mu yi practical akan shi, za mu je mu ga ya yake ɗin a cikin graphic design ɗinmu, ya yake a cikin Corel Draw, ya yake a cikin Canva da sauransu. To yanzu za mu tafi concept of one color, two color and full color design. Akwai abin da ake ce ma one color, two color and full color design. Shi design da ake na one color shine wanda kala ɗaya ne kawai a graphics ɗin. Kamar misali receipt, za ku ga receipt akwai wanda ake na one color ne, wanda kala ɗaya ne kawai graphics ɗin, babu wata kala da ake sawa. Sannan akwai kamfanin Facebook, yana amfani da blue ne kaɗai, tunda fari ba mu sa shi a cikin kala. Da abin da su yi, za ku ga sun sa shi, ba za su sa shi a blue ne. To su ma suna cikin example na one color design. Sannan sai Twitter, su kuma color ɗinsu black ne, da abin da su za ku gan shi a black. To sai Coca Cola, su kuma Coca Cola, color ɗin Coca Cola za ku ga ja ne. To ya danganta ga brand ɗin wani kamfani, kamfanin wani abu suka yanke za su yi amfani da wace kala su amfani da ita. To sai shine one color design. Ga nan shine monochrome. Monochrome design use only one color along with it is different shades, tints and tones, and this approach is widely used in branding, minimalize waye waye. Ga nan dai design, high contrast visuals. Ga nan dai yana nufin dai monochrome yana nufin designing wanda ake da kala ɗaya kacal, kuma za ku ga wani abu asi dai Da shi za su yi amfani. Kalan ya zama kamar kamfanin, duk wani abu za su yi da wannan kalan, ita ɗaya, ita kaɗai su amfani da ita. Sannan sai duotone design, shine mai two kuma mai two color. Shi kuma za ku ga duk abin da za su yi, za su yi amfani da two color design ne. Za su amfani da kala guda biyu ne da abin da za su yi, ko rubutu ne, ko design ne, ko shape ne, ko waye, komi dai da kala biyu nan su kaɗai su amfani da su. Sannan sai mai full color design. So a full color design utilizes the entire spectrum of colors for maximum visual impact. This approach is common in digital media advertising, waye waye. Ga yanan shi full color design ana amfani da shi ne kamar in za ka yi wani poster ko flyer ko waye ko waye ko advertisement ko me. Shi wannan kawai zaka zaɓi kalolin da kake so ne kawai ka amfani da su. Sai dai kawai abin da muke amfani da shi shine kamar idan misali ka sa kana amfani da blue ne, to blue ɗin nan ba za ka je ka ɗauko blue. Idan kana so design ɗinka ya zama very professional, ba za ka je ka ɗauko blue ba ka haɗo ta da green, ka haɗo ta da kore, ka haɗo da waye ka a'a. Sai dai misali a professional level, in kana so a gane cewa kai professional graphic designer ne, in ka haɗa dark blue, sai ba za ka haɗa ta da wani green ba kowa, sai dai ka je ka ɗauko light blue ka haɗa da shi, ka ƙara ɗauko wanda bai kai light blue haske ba, haka haka dai. To duk abin da za ka yi dai ya zama yana cikin wani range na blue. In za ka haɗa wata kalan ne, ka haɗa da kamar fari haka ko ja. Amma dai ba a cika kaloli da yawa a cikin graphic design. Shine wani trick da muke da shi namu na graphic designer.
Ake ce ma CTA shine call to action, wanda kamar idan misali ka yi flyer ɗinka, za ka sa "Click here to learn more" ko kuma "For more information contact kaza", sai ka rubuta lambar wayanka. To wannan abubuwan shine call to action. Ka kirawo mutum wanda yake kallo ya zo ya taɓa wani abu ko kuma ya shiga wani abu, in website ne ko menene dai, yayin za ka kirawo attention ɗin mutum ya zo ya taɓa abun ka inda zai samu wani bayani a kanka. Shine ake ce ma CTA. To wannan CTA ɗin dole ya zama irin very highlight, in ya zama bold haka yadda zai hito hili a gan shi. Shine wannan shine best practice na flyer advertisement. Sai the power of color and branding. Za ku ga red yawanci, za ku ga Coca-Cola, YouTube da Netflix, duk wani abu da su yi a duniya za ku ga ja ne. Blue, duk wani abu da Facebook za su yi za ku ga blue ne, kamar yadda na ba da reference. Samsung ma haka, za ku ga abubuwan su blue ne. IBM ma haka. Sannan sai yellow, idan ka ɗauki Snapchat za ka ga Snapchat duk wani abu nasu za ka ga yellow ne. Sai green, for nature and health, za ku ga food, Animal Planet, waye waye, za ku ga duk green da ake amfani da su. Sai purple, ga su ma nan, ga su nan gurin. Sai black, za ga kamar Nike komai da sauransu, ga su nan dai, za ku ga komai nasu za ku ga black ne. To shine amfanin kala a graphic design. Ana so mutum ya zama na kafin ya haɗa kamfani ko kafin ya haɗa shago, ya zama na cewa ya zaɓi wasu kaloli wanda da su kaɗai zai riƙa amfani, yanda da an gansu za a iya recognizing ɗin gurin shi. To a nan ne muka zo ƙarshen bayani akan kala. Yanzu kuma sai mu shiga cikin bidiyo mu ga yadda sai mu shiga cikin bidiyon yadda za mu ga yadda ake amfani da su a cikin graphic design, a cikin applications ɗin kamar su Corel Draw da Canva da PixelLab. And color is more than just a visual element in design. It is a powerful tool that influence emotions, behavior and decision making. And graphic design na da matuƙar amfani. And kamar yadda na ce, idan ka zaɓi kalolin da aka amfani da su masu kyau, kala ta yanke cewa mutum ya amfani da wannan ɗinka a tallar da kai mai, ya shiga ya ma magana, ya ji in yana so, kuma zaka jawo ra'ayin mutum, ko kuma irin zaka zama very emotional idan ka kalla abin shi, inda ko da baka ra'ayi za ka ga ka fara ra'ayi gaskiya. To shine amfanin graphic design, shine amfanin kala kai a graphic design.